Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda cutar toilet infection take rage wa mata ni'ima da gusar da ni'imar mace. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a koda yaushe. A bidiyon da muka wallafa yau kwana 2 da suka wuce, mun yi bayani ne akan abubuwan da suke kawo sanyin infection da ake ɗauka musamman a banɗaki. Mun kuma kawo abubuwan da yake kawo wannan infection ɗin. Yau na shigo ne don yin nazari tare da tunatar da ku matsalolin da ake samu a banɗaki na ƙwayoyin cututtuka. Ina masu fama da ƙwayoyin cuta da ake samu a yayin zaman biyan buƙata a banɗaki? Dalilin yin magana akan wannan cutar don kusan jama'a da dama suna fama da toilet infection. Ya kamata uwar gida ta fahimci cewa ƙwayoyin cutar da ake samu a banɗaki suna da hatsari matuƙa ga 'ya mace. Na farko, suna hana haihuwa. Ƙwayoyin cutar suna saurin busar da duk ni'imar mace. Wannan ya sa duk kwalliyar da kika yi ɓata lokaci ne, mai gida ba zai gani ba, saboda ya san idan ya kusance ki lokacin saduwa ba ki da wani ɗanɗano a tare da ke. Irin haka ke haifar da matsaloli a tsakanin ma'aurata. Don ba abin mamaki ba ne uwar gida ta yi tunanin mai gida ya tsane ta ne, alhali babu wata tsana, ke ce dai ba ki kulawa da kanki yadda ya kamata. Yana da kyau uwar gida ta ɗauki wannan da muhimmanci wajen gano bakin zaren, sannan ki yi tsayin daka don magance cutar baki ɗayanta. Shin me ya kamata ki yi domin magance cutukan da ake samu, domin magance cutukan da ake kamuwa da su a banɗaki? Ki tanadi waɗannan kayayyakin kamar haka. Insha Allahu in dai kika yi amfani za a samu waraka. Na farko, lalle da ganyen magarya. Ki rinƙa shiga ciki kina zama na tsawon lokaci, sannan sai ki fita. Na biyu, bayan nan kuma ki samu man zaitun, man tafarnuwa, man hulba, ki haɗa su da miski, sai ki dinga turawa a gabanki. Wannan babban sinadari ne matuƙa, yana inganta mace ta kasance mace mai amsa sunanta, sannan ya warkar da cututtukan kuma. Na uku, za ki iya samun bagaruwa da ganyen magarya, garin hulba, garin habbatus sauda, ki haɗa su wuri ɗaya, ki tafasa su sosai. Idan kika sauke su, ki bar shi ya huce kaɗan, amma ana so da ɗuminsa ki rinƙa zama a ciki na tsawon lokaci haka, kamar minti 30. Na huɗu, ki samu man tafarnuwa, man hulba, man habbatus sauda, ki dinga sha akai-akai, shi kuma zai kashe miki cututtukan da ke cikinki. Na biyar, amfani da miski musamman bayan gama al'ada yana matuƙar taimakawa, sannan kuma yana dawo miki da ni'imar da kika rasa lokacin da kike yin al'ada. Na shida, za ki samu saiwar zogale da tafarnuwa ki dafa su a tare. Idan kika sauke, ki bar shi ya huce, sai ki zauna a ciki da ɗan ɗuminsa har sai ya huce gaba ɗaya, sannan za ki fita. Bayan duk waɗannan, ya ke uwar gida da sauran aiki, domin ana son ki dinga yin amfani da ruwan ɗumi musamman lokacin da kike yin al'ada. Amma mafi mahimmanci a rinƙa tsaftace banɗaki a koda yaushe, don rashin tsaftace shi, shi zai iya haifar da cututtukan da ba za a iya sanin haƙiƙaninsu ba, kuma za a yi ta magani amma babu wani sauƙi. Ya kamata ku fahimta cewa tsaftace banɗaki ba ƙaramin mahimmanci ne da shi ba, domin dukkanin wasu cutuka da ake ɗauka na sanyi ko makamancinsa yawanci duk a banɗaki ake samu. Sannan kuma ku kasance masu wanke hannayenku A duk lokacin da kuka fito daga banɗaki, a samu sabulu da ruwa a wanke sosai, ba wai iya ruwan kawai ba. Da fatan za ku yi amfani da wannan damar wajen inganta rayuwarku tun kafin cutuka su ci galabanku. Don Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya tura wa sauran 'yan uwa zuwa groups da sauransu, domin wani yana nan yana neman irin wannan maganin bai samu ba. Allah ya sa mu dace, amin.